Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Haramtaccen Zama, wanda Rabi'atu SK Mashi ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Haramtaccen Zama ya ƙunsa. Haramtaccen Zama, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kwance take a tsakiyar gado. Ta sha lulluɓi da shiga ta alfarma. Ƙamshi ne yake tashi ta ko'ina a jikinta. An mata irin lulluɓin da ake ma amare, danginta sai shirye-shiryen tafiya suke. A cikin mayafin nata wayar ta ce riƙe a hannunta tana kan chatting, sai murmushi take cikin farin ciki abinta. Ibrahim ne ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Sai da ta yi fari da ido sannan ta fara typing. Majida: "Haba dai, ban son haka fa. Ko ina amsa sunana amarya, ai sai ran da na gan ni a gidanka." Ya ce, "Haka ne fa tawan, shi ya sa ba wani kishi nake da wannan auren naki ba." Majida: "Ai ƙara ka kwantar da hankalinka kam, don wannan auren nawa da shi da babu duk ɗaya." Ya ce, "Ke dai ki kula min da abin da nake matuƙar so. Kar ki bari ya ƙwace min a daren nan, please." A zuciyarta kamar ya soka mata wuƙa take ji. Amma a zahiri sai ta ce, "Mene ne zan kula maka da shi?" Cikin zolaya ta yi maganar, hakan ya sanya har sai da ta yi dariya a zahiri. Duk 'yan ɗakin sai da suka ji ta, hakan ya sanya wata abokiyar wasanta ta ce, "Ikon Allah, ni Majida na taɓa ganin amarya irin ki, ranar aurenki amma ba ki damu ba, ko kukan nan ba za ki yi ba." Wata ta ce, "Ke ma kin faɗa ne, ni ma tun ɗazu nake gulmarta a zuciyata. Ban taɓa ganin amaryar da ba ta yi kuka ba ranar aurenta ko da babu hawaye. Haba Anty Zainabu, aure ai abin farin ciki ne ga masoya. Ko wanda kika ga suna kukan don rabuwa da iyayensu ne." Cikin lulluɓin nata, sai da ta gyatsina fuska sannan ta ce a ranta, "Allah ya tsare ni da zama masoyiya da Majid. Wallahi ko kaɗan auren nan bai dame ni ba tunda ba son shi nake ba." Sai da kowa ya gama yi mata bankwana ya tafi sannan ta yaye mayafin da aka lulluɓa mata. Daman duk ya dame ta. Hafsatul Ikram ta zaro ido tana kallon ta. "Wai Majida, ba dai da gaske ba ki yi kukan amarcin ba?" Ta ce, "Ke ban son iskanci, uwar meye a cikin kukan amarcin? Ai shi wallahi bai isa in yi kuka saboda auren shi ba tunda ya yarda aka aura mishi ni." Ta ce, "Allah ya huci zuciyarki." Majida ta ce, "Amin." Tana gyara kwanciya. "Sai yaushe za ki tafi?" Hafsa ta ce, "Yanzu fa, don na ga ma shirin korata kike." Yanayin da ta yi maganar ya ba wa Majida dariya ta ce, "Wace ni da korar Hafsatul Ikram? Idan ma a nan za ki kwana wallahi mu yi kwanciyarmu a nan." Hafsa ta riƙe baki. "Kin ga rufa min asiri, ya Umar har ya iso sai waya yake min." Majida ta ce, "Ya yi masoyan asali." Ta rataye jakarta ta ce, "Tom, asuba ta gari Majidar Majid." Harara ta kai mata, don ta tsani a haɗa sunanta da na Majid. Ko ban kwanarta ma ba ta amsa ba. Ta duba online har Ibrahim ya sauka. Ta kashe wayar kawai ta mirgina ta kwanta idonta cike da barci da gajiya. Sai da barci mai daɗi ya fara ɗibar ta kamar daga sama ta ji an jefo mata wani abu samanta. A firgice ta farka haɗe da tashi zaune tana shirin kurma ihu. Ta yi ido huɗu da shi. Cikin masifa ta sauko daga kan gadon. "Me haka Majid, za ka wani jefo min abu ina cikin barci na?" Galala yake mata kallo sannan ya ce, "Ke kin ɗauka barci ne ya kawo ki gidan nan?" Sannan ya girgiza kai yana taɓe baki. "To ki ma ajiye, wallahi tun da kika yarda kika aure ni, kazar amarci ce aka bani in kawo miki don na san da kwaɗonta kika kwanta." "Allah ya kiyaye min, ba roƙar ka na yi ba, don haka ka kwashe ta ka fice min daga ɗaki. Kuma wallahi ka sani, kai ne ka yi kuskuren aurena." "Ke kin isa in shigo da ita kuma in fita da ita? A cikin garar ne aka haɗo miki da ita. Idan za ki ci in fice miki da ita daga ɗaki. Oho dai, kai ma ka san na fi ƙarfin ɗakin nan da duk wani abu da ka mallaka." Bai tanka mata ba ya juya zai fita. Ta ƙwala mishi kira. "Ka zo ka fice min da ledar nan na ce ko?" Bai ko juyo ba, wani haushin ya ƙara zo masa iya wuya. Daman abin da ta fi tsana kenan a halayyar Abdulmajid, ko da suna gida, jin kai da miskilanci.
A ƙyamace ta saka hannu ta ɗan ɗauki ledar kamar wacce ta riƙe abin ƙyama. Ta wuce shi, ta riga shi fita ta tullar da ledar. A zafafe ya juyo cikin jin haushi yana kallon ta. Ita ma kallon shi take, ko ɗar babu a fuskarta. Tana mai da numfashi. Bai yi wata-wata ba ya nufi inda take ya ɗaga hannu ya kai mata wani wawan mari. Cikin zafin nama ta kauce har tana jin hucinsa. Ta ɗago fuskarta tana kallon shi cikin mamaki da takaici. Yanzu Yaya Majid ni ce za ka ɗaga hannunka ka mara? Wallahi da ka yi kuskuren da za ka daɗe kana da na sanin shi. Ya ce, kuskuren me zan yi? Yana matsowa inda take. Ke kin isa in yi da na sani don na mare ki? Sai in dake ki in daki banza. Ta ce, mu daki juna dai, don na rantse ban yi kama da macen da za ta tsaya namiji ya dake ta ba. Kafin ta rufe baki kuwa ya kaura mata mari, har sai da ta duƙe. Ta kai hannu tana taɓa kuncinta da take tunanin ko ya zurma ciki. Sosai ta ji marin, da ƙyar ta iya daurewa ta ɗago. Ba ta tsaya wani tunani ba ita ma ta ɗauke shi da zazzafan mari. Shi ma ya yi tangal-tangal zai faɗi. Sannan ya ɗago kallonta kawai yake ya ma rasa bakin da zai yi mata magana. Ita ma tsayawa ta yi tana kallon shi sai huci take cikin shirin duk yadda ta kama. Har lokacin dafe take da gefen fuskarta yana mata raɗaɗin zafi. Bai ce mata komi ba kamar yadda ta zata, sai dai ya fara dube-dube. Can ya hango incense burner ɗinta, ya janyo shi ya fizge wayar shi ya nufo ta gadan-gadan. Ba ta san sanda ta runtuma waje da gudu ba tana waige-waige. Can cikin sa'a ita ma ta hango wayar cajin 'yan kawo amarya ta ciro ta tsaya tana jiran isowar shi. Kamar wani zaki ya tafo, ya ɗaga wayar wuta ita ma ta ɗaga ya murɗe hannunta sannan ya tsula mata. Ta riƙe wurin ta fara murzawa. Ya ɗaga ya ƙara zuba mata wata a tsakiyar baya. Ta ji zafinta sosai ta saki ihu. Baba Haule mai aikin da aka kawo musu ta jiyo da gudu ta fito inda suke tana sallallami. Ganin Majid ya juya wurin Baba Haule ya saka Majida ɗaga tata wayar ta zabga mishi. Ya juya yana kallon ta idon shi jajir da ɓacin rai. Baba Haule ta ce, miye haka Majida? Idan shi ba zai bari ba ke ma ba za ki bari ba? Ta ce, ai wallahi Baba Haule ba zai sha ni a banza ba, biyu fa ya min. Ta ce, yau na ga abin da ya girmi kakannina ni Haulatu tun da nake. Wallahi ko a labari ban taɓa jin amarya da angon da ke faɗa ba ranar aurensu. Ya ce, Allah ya sawwaƙe min da amarya da wannan Baba Haule ki ma daina faɗa. Haba yaron nan, auren nan fa an riga da an ɗaura. Ku sanya ma zuciyoyinku ruwan sanyi mana. Majida ta ce, ai wallahi ba dai a aurena da Majid ba. Ai na sha faɗa ba ni son shi, ya nace sai da aka aura mishi ni. Ya taso mata cikin faɗa. To uban waye ya ce yana son ki, ke kin san na wuce da aurenki wallahi. Ta ce, oho dai, kuma sai na rama ɗayar bulala na, don ko mai za ka yi daidai nake da kai. Tana kaiwa nan ba shiri ta tsula mishi bulala. Ko gizau bai yi ba, sai ma ya shaƙo ta fuskar shi tattare da ɓacin rai. Tana ta kiciniyar ƙwacewa amma ya riƙo ta gam. Ta fara kai mishi bugu yana kaucewa yana ƙoƙarin riƙe hannuwanta. Wata sabuwar rigimar ce ta ƙara kaurewa. Da Baba Haule ta ga ba za ta iya rabawa ba, ta fita da gudu tana ƙwalawa mai gadinsu kira. Shi ma hayaniyarsu ta hana shi barci. Ya taso da sauri ya bi bayan Baba Haule suka shiga gidan. Shi ma mamaki fal cikin zuciyar shi. Da ƙyar suka ƙwace Majida a hannun Majid. Baba Haule ta shige ɗaki da ita har lokacin bakinsu bai yi shiru ba. Suna aika ma juna baƙaƙen maganganu. Shi ma ta lallaɓa shi ya tafi ɗakin shi. Sai huci yake irin na sadaukar mazan nan. Kowanne da ɓacin rai tare da jin haushin ɗan uwanshi ya kwanta. Don barci yana ɓarawo ne kawai ya sace su. Amma kowanne zuciyar shi kamar za ta fasa ƙirji ta fito. Washegari tun da safe Baba Haule tana gama haɗa musu breakfast ko tsayawa karyawa ba ta yi ba. Ta fita ta tari Napep sai gidan su Abdulmajid. Har lokacin 'yan biki ba su gama tafiya ba ana ta hada-hadar haɗa musu break. Baba Haule ta tsaya ta gaishe su sannan ta wuce ɗakin Umman Majid. Tana falon ɗakinta, tana waya cike da kwanciyar hankali. Da alama mai wayar tana taya ta murnar bikin ne. Sai da ta gama wayar cikin fara'a suka gaisa da Baba Laure. Umma ta ce, amma dai Baba Haule lafiya da sassafen nan? Kanta a ƙasa ta ce, rashin ta ne ya tado da ni tun da sassafen nan. Don jiya ba mu yi barci da kwanciyar hankali ba.
Umma ta ƙara sassauta murya cikin tashin hankali ta ce, "Me ya faru Baba Haule?" Gyara zama ta yi ta faɗa mata duk abin da ya faru. Ran Umma ya ɓaci sosai ta fara faɗa. Lallai yaran nan an yi marasa mutunci. Mu za su ba mu kunya? Ana tunanin in an yi auren za su daina faɗa, amma su yi biris da maganganunmu. Bari in je in samu Alhaji in faɗa mishi. Baba Haule ta ce, to shi kenan Hajiya, ni daman gani nake tun wuri gara a raba auren nasu, tun da ba su so. Kar wata rana a wayi gari sun kashe kawunansu ma. Umma ta ce su kashe kansu mana, ya fiye mana dai da a ce su ba ƙananan yara ba, sun sanya mu karya alƙawari. Baba Haule ta ce to Allah dai ya kyauta. Ko da Umma ta je ma Abba da maganar shi ma faɗa ya dinga yi. Ya ciro wayar shi ya kira ƙanin shi mahaifin Majida ya sanar mishi. Shi ma faɗa ya dinga yi suka ce su haɗu a gidan. Ba za su yarda yara su mai da su ƙananan mutane ba, har su tada alƙawarin mahaifinsu. Majida ta fito daga wanka tana shafa mai ta jiyo ƙarar motoci. Da sauri ta zura doguwar riga ta fito daga ɓangarenta jin kamar maganar mahaifanta. Hango su ta yi kuwa kowannensu fuskar shi babu walwala. Gabanta ya faɗi. Tabbas akwai matsala. A sanyaye ta fito daga ɗakinta kamar marar gaskiya ta samu wuri ta rakuɓe tana gaishe su. Umma kawai ta amsa mata. Sai ga Majid ya fito da shirin fita. Shi ma sai da gaban shi ya faɗi ganin su su duka a falon. A sanyaye kamar ita shi ma ya koma gefe ya zauna ƙasa shi bai ma samu kowa ya amsa mishi gaisuwar ba. Shiru ɗakin ya yi na 'yan mintuna sannan Abba ya ce, sannunku kun ji? Sannunku da abin da kuka aikata. Duk kuka ƙara sunnar da kawunansu kamar marasa gaskiya. Abba ya ce, to wallahi ku buɗe kunnuwanku ku ji. Ku ba ku isa ku maida mu ƙananun yara ba. Mu ne nan mu muka haife ku. Alƙawari muka ɗaukar wa mahaifinmu kuma a kan ku ba za mu karya shi ba wallahi. Dadin Majida ya ce, in ban da shirme da shiririta irin nasu, ai idan ana shiga kabari a fito to za a auren nan a kwance. Amma ya ce ba wai kun ga damar muna ɗaga muku ƙafa ba. To wallahi kuka kuskura kuka raba auren nan sai dai ku nemi wasu iyayen ba dai mu ba. Duk suka ɗago a tare suna kallon Abba. Dadi ya ce wallahi ni ma ba a gidana ba. Kuma zan tsine miki ne duk ranar da kika ƙara faɗa da mijinki. Umma ta ce ita kaɗai ce mai laifin, ba za a ɗaura ma ɗiyata laifi ba, a bar shi ya ƙware ta. Ni ma kau ina shirin tsine mishi duk ranar da ya ƙara dukanta. Gaba ɗaya komi ya kwance musu. Sauraron iyayensu kawai suke har suka gama faɗansu. Suka tafi, babu mai wani kuzarin magana. Duk sun kasa motsawa daga inda suke. Har iyayen nasu suka tafi. Sun fi rabin awa babu wanda ya motsa daga inda yake. Babu wanda ya ce ma kowa wani abu. Duk wani kuzarin da ke jikinsu ya saki. A hankali Majid ya ce, miye mafita? Ni fa tsakanina da Allah ba zan iya zama da ke a matsayin matata ba. Ta ce ni ma haka wallahi, kuma in dai za mu zauna a inuwa ɗaya sai mun yi faɗa. Ya ce haka ne. Ya zama dole mu san abin yi. Ta ce to me za mu yi? Ya ce mu rabu kawai kowa ya yi sabgar shi, tunda kowa ɓangaren shi daban. Ta zaro ido, idan fa suka gano? Ya ce to waye zai faɗa musu? Kin ga sai ma in samar miki admission ki ci gaba da makarantarki. Ta ce haka ne to sake ni. Ba wani tunani ko damuwa a fuskar shi ya ce na sake ki saki ɗaya. Ita ma ba da wani abu a ranta ba ta ce saki ɗaya ai ana komawa. Kafin ta rufe baki ya ce na sake ki saki biyu. Ta ce ai wallahi saki biyun ma ana komawa. Ka cika kawai. Ya ce na sake ki saki uku. Ni kam mamaki ne ya kama ni da wannan ɗanyen hukunci da suka yanke a tsakaninsu. Anya kuwa zaman nasu zai yiwu a haka? Wani lokaci kafin aurensu, Alhaji Sani da Alhaji Salisu 'yan uwa ne da ke matuƙar son junansu da son zumunci. Kaka Abdulhamid shi ne mahaifinsu, mahaifiyarsu Khadija ta rasu da daɗewa, shi kaɗai ya rage musu, shi ya sa suke matuƙar ji da shi. Alhaji Sani wanda suke kira da Abba kuma mijin Umma, yana da yara biyu, Abdulmajid wanda aka saka ma sunan kakansu, da kuma ƙanwarshi Zahra. Sai Alhaji Salisu shi ma yara biyu ne da shi duk mata. Anty Zainabu wacce ta girme musu su duka, da Auta Khadija. Majida ita ma sunan kakarta ne, shi ya sa ake ce mata Majida. Tun haihuwar Majid kaka yake matuƙar ji da shi, saboda sunan shi da aka saka mishi.
Ga yaron shiru-shiru da saurin shiga rai. Babu ruwan shi da hayaniya sai dai bai son raini. Kusan kullum suna gidan Kaka shi da Anty Zainabu da ta girme mishi da shekara 3. Anty Zainabu na da shekara 10, Majid na da shekara 7. Ƙanwar shi Fatima Zahra tana da shekara 2. Aka haifi Majida. Iyayensu sun yi matuƙar murna sosai, ba ma kamar da tun bayan haihuwar Zainabu ba su ƙara samun haihuwa ba sai a kan Majida. Ranar suna aka saka ma jaririya suna Khadija, amma za ana kiranta da Majida. Kaka ya ji daɗi sosai, kasancewar sunan matar shi ne aka saka mata. Tun a ranar ya ƙudurta wani abu a ranshi, tsakanin takwaran shi Majid da takwarar matar shi Majida. Anty Zainab ce ta fito da shirin fita. Ta ci kwalliya da goyon Majida a bayanta. Ta samu Momi zaune ɗakinta tana kallo. Ta ce, "Momi, za mu tafi." Momi ta ce, "Tom, a dawo lafiya, a gaida Kaka Alhaji." Zainab ta ce, "Zai ji Momi." Sannan ta fito har direba ya fito da mota. Ta shiga sannan ta kwance goyon Majida ta rungume ta ta tada mota sai gidan Kaka. Tana shiga da sallamarta. Abdulmajid da ke zaune kusa da Kaka ya amsa mata yana "Oyoyo Anty Zainab." Kaka da ya cika baki da dambun naman da yake ci suka kawo mishi ya ce, "Allah ya sa da matata kika zo min Zainabu." Ta ce, "Ni ba ka ma son ganina kenan, sai wannan tsohuwar matar taka." Kaka ya ce, "Ai kin san dole ne na ji da Dije. Ke dai kwanto ta ki miƙo min ita nan mu gaisa." Ta miƙa mishi ita, Majid duk ya haɗa rai. Tana hannun Kaka sai mutsulniya take yi irin na jarirai. Tana tura Majid da ƙafarta. Haushi ya kama shi ya riƙo ƙafafuwan nata ya riƙe. Kaka ya lura da shi tun haihuwar Majida ba wani son ganinta yake kusa da shi ba. "Majidar za ka ɗauka ne?" Saurin girgiza kan shi ya yi. Kaka ya ce, "Haba takwarana, ina lura da kai fa tun haihuwar yarinyar nan ba son zuwa kusa da ita kake ba." Majid ya ƙara ɓata rai ya ce, "Ai ni fa babu ruwana da ita Kaka. Tun haihuwarta ka daina ji da ni. Da ta zo sai dai ka yi ta ɗaukar ta, ko gidansu muka je da Ummana sai ta yi ta ɗaukar ta." Kaka ya ce, "Kai ba ka so ana ɗaukar matar taka ne?" Da sauri ya ce, "Ni ba matata ba ce, ba ni son ta." Shiru Kaka ya bai ƙara cewa komi ba. Kiran sallar da aka yi ne ya saka Zainab ta fita ɗauro alwala. Kaka ya miƙa ma Majid ita ya ce, "Riƙe ta Tom in yi sallah." Kamar ba zai amshe ta ba sai da kakan ma ya kwantar mishi da ita sannan ya fita alwala. Kaka na tsakar yin alwala Zainab na shirin shiga ɗakin suka jiyo Majida ta ƙwalla wani uban kuka. Da gudu Zainab ta ƙarasa shiga ɗakin ta iske bakin Majid daidai ƙafarta ya gartsa mata cizo. Da sauri ya ɗago, ta tsaya tana kallon shi. "Me ka mata Majid?" Ya fara kame-kame. "Wallahi Anty Zainabu babu abin da na mata, ita ke ta kukanta tana harbina da ƙafafuwanta." Ta ce, "To ka ɗauke ta ka rarrashe ta mana." Ba don ya so ba ya ɗaga ta sama duk da ba wani ƙwarewa ya yi da ɗaukar ba. Ai kam saitin bakin shi ta dalalo mishi tumbuɗi. Bai san sanda ya sake ta ba, sai da ta kusan faɗowa Zainab ta riƙo ta. Ya fita da gudu yana kakarin amai. Sai da suka nutsu suka dinga yi mishi dariya. Haka rayuwar Majida da Majid take tun suna ƙanana. Tun lokacin da ta fara tafiya da ta samo abin ɓarna sai ta nufe shi ta ƙwala mishi. Shi ma haka in dai daga shi sai ita ne ya dinga mintsininta kenan. Kwata-kwata ba su zama wuri ɗaya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Babu jituwa sam tsakanin Majid da Majida. Tana da shekara 6 ko wucewa za ta yi sai Majid ya saka mata ƙafa ta faɗi. Ga ta da masifa, ita ma ta ɗago su yi ta yi. Da ƙyar iyayensu suke raba su. Cikin haka Kaka ya kwanta ciwon ajali. Ya tara 'ya'yan nashi duka ya fara yi musu wasiyya sannan ya ce, "Na san ku da zumunci da kuma son zumunci. Ku ƙara riƙe junanku ko bayan raina. A duk lokacin da na ga Khadija da Abdulmajid sai wani abu ya zo min a raina. Ji nake yi kamar ni ne da mahaifiyarku. Na so ina da rai in ga ranar aurensu, amma ku min alƙawari ko bayan raina za ku yi musu aure." Alhaji Sani ya ce, "Insha Allahu Kaka ba za ka mutu ba ma sai ka ga auren nasu." Kaka ya ce, "Ina Sani? Kai dai kawai ku riƙe alƙawari. Don ciwon nan nawa jikina yana bani ba na tashi ba ne. Ko bayan raina ban yafe ma duk wanda ya saɓa wannan alƙawarin ba a cikinku. Majida ita ce matar Majid." Tare suka haɗa baki, "Insha Allah Baba." Maganar ɗaya fa ta ƙarshe kenan. Sai dai ya yi kalmar shahada rai ya yi halinsa. Sun ji mutuwar mahaifinsu sosai sun yi kuka tare da ƙara jaddada maganar shi ta ƙarshe.
Suna ƙara ɗaukar ta da muhimmanci. Sai dai wani abu, Majida da Majid suna girma suna ƙara rashin.